Madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya zargi jam'iyyar APC da lalata rayuwar 'yan Najeriya, kuma ya ce mulkinsu shine mafi muni da ya taɓa gani a kusan shekaru 40 na rayuwarsa ta siyasa. Atiku, a yayin ƙaddamar da littafi mai suna The Loyalist, wanda sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADC Malam Bolaji Abdullahi ya rubuta, ya ce ya yi farin ciki da ganin 'yan siyasa daga ɓangarori daban-daban na Najeriya sun haɗu a ADC. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya ƙara da cewa jam'iyyar ADC na da wata dama ta musamman, saboda yana ganin haɗin gwiwar ra'ayoyi daban-daban daga sassan ƙasar da nufin sake haɗe Najeriya da sabunta tafiyar dimokuraɗiyya a jam'iyyar ADC. Ya ce ko da yake wasu daga cikinsu sun taimaka wajen kafa APC a baya, amma burin ceto ƙasar bai tabbata ba. A yanzu dai, a cewarsa, babu wani mulki ko da na sojoji kafin shekarar 1999 da ya yi kamar wannan mulkin. Don haka akwai buƙatar sake haɗuwa da zumar samar da sabuwar jam'iyya da za ta ceto ƙasar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.